الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
اللهم صل على محمد وآله وسلم. قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ أبو الفضل إياد بن موسى بن إياد اليحصبي رحمة الله عليه.
قال الفقيه القاضي، الفقيه masanin fiqh, alƙali, al-imamu shugaba, al-hafizu wanda ya kai matsayin hafizu ta ilimi, Abul Fadl sunan alkunyarsa kenan, amma sunansa Iyadu ibn Musa ibn Iyad dan Musa ibn Iyad, kuma ibn Iyad din al-Yahsubi, wannan nasabarsa ce ta dangi. Rahmatullahi alaihi, ga Allah ya tabbata gare shi. Shi kalmar Iyadu, inda Hausa ne sai ka ce mayau, mayau kenan, ko kamaye. Wanda ya aka sa sunansa ya rasu, aka haihu wani aka mai da sunan, shi ne ake Balarabe yake ce masa Iyad.
الحمد لله المنفرد باسمه الأسمى والمختص بالعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى.
Ya ce, wato ƙala ɗin da ya faɗa, ta zo a faɗa abin da ya faɗa ɗin ba, to shine maqulul qawli. Abin da ya ce shine alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah al-munfarid, wanda ya kaɗaita bismihil asma, da sunansa wanda yake maɗaukaki, al-muqtassi, wanda yake ɓanta bil izzil ahma, da buwaya wacce take mai kariya, wato ba abin da zai iya zuwa kusa da ita ko shingenta balle ma ya mata rashin kunya ko a ce zai iya wato ja da ita. Babu, shine al-izzil ahma. Bisa wanda duk ya yi wani abu ya nemi zai wa Allah wani shishigi, to baya raga masa, kawai sai ya kau da shi. Babu wanda baya karɓar ƙalubale sai Allah. Kowa a iya ƙalubalantarsa a zauna lafiya, amma ban da Allah. Duk abin da mutum zai wa Allah sai ya kau da kai, amma in ya ƙalubalance shi a gurin zai karɓi kowaye shi. Amin. Ba mai taɓa shi. Wannan buwaya tasa ba abin da yake zuwa shingenta ya zauna lafiya, in dai ba da ƙasƙantar da kai ba. Duk wanda ya ja, ya maganinsa. Ya maganinsa. Allazi laysa dunahu muntaha. Wato babu wata wato gurin tikewa koma bayansa. Ubangiji ya ce an ƙure shi kuma akwai wani abu a gaba, babu. Wala wara'ahu marma. Baya ga Ubangiji kuma babu wata manufa. Ka ce wai kana nufin wani abu kake so ka riska daga Allah, ai babu. Duk wani wanda ya bar Allah kuma ya kama kafar wala, shine iya maƙura. Duk abin da kake so daga iya Allah sai dai ka tsaya. Amma da mutum ya rabu da shi kuma wani abu zai shiga.
الظاهر لا تخيلا تخيلا ولا وهما.
La takhayyulan wala wahaman. Shine ya ce az-zahir, wato wanda yake a fili, la takhayyulan, amma ba gizo ba. Ba gizo ba. Eh, wala wahaman, ba kuma ruɗu ba.
ولا وهما.
Eh, ka san gizo, yanzun nan mutum in ya zo wani abu ya faru haka, in yana cikin jin tsoro ko rashin gane abu, yanzu sai ta ganin abubuwan da ba haka suke ba. Misali yanzu a kawo zangarniyar gero a ajiye da daddare, in mutum ya zo ya kalle ta ya tsorata, sai ji tana tsi tsi tsi, Tana motsi kamar maciji. To kaga wannan shine gizo. Shi Ubangiji zahiri yake amma babu wannan. Kaga abu ba haka yake ba, yanzu yanzu nan mutum zai dinga ganin abu mai kai biyu, mai kai ɗaya, wanda tahayyul kenan. Kamar sinima. Ai kaga da larabci khayala ake cewa da ita. Khayala. Za ga abu yana ta motsi yana wane ne amma ba shi da wani tushe. To shine tahayyul. Sai mutum ya zo ya ga abu ya ce ai kansa biyu ne, kai uku ne da shi kaza kaza. Mutum ya taho zai wuce da daddare ya hango tumfafiya. Ga su nan birjak, ya ce daga nesa na ga 'yan mata suna ta gaɗa, amma da na zo ni ban gansu ba, kurin sai na ga tumfafiya. Tahayyul ne wannan. To Allah zahiri ne ma ba wannan. Wala wahama ko ba wani ruɗu a ce wannan yanzu abin da aka yi da Fir'auna yan dabo ɗinsa da Annabi Musa alaihi salam. Ai Allah ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha hayyatun tas'a. Tahayyul ne. Gizo. Kawai aka ajiye igiya sai ta tashi ta zama wani sharɓeɓiyar macijiya. Murtukeken kumurci yana juyawa da kyar. Tahayyul kenan. Ba zahiri ne da fili da ake so ba. To Allah a zahiri yake, babu wannan. Amma ta ina Allah yake zahiri? Shine ta halittarsa. Wadda yi ka auna dare ka gani tun da ake, ba wanda zai ce maka an taɓa samun saɓani. Wani lokaci ya zo an yi latti ba a yi dare ba. Ko an samu latti rana ba ta yi ba. Wannan kaɗai ya isa sai a gaya maka akwai mai tafi da wannan. Sannan duk wani mutum ya auna kansa ya gani cewa ya san da jariri ne shi. Yau da gobe ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya zama saurayi. Mace sai ya zama budurwa. Ana tafa, ana tafa, ana tafiya zai tankwasa shi. Shi kenan sai kuma girma ya kama. To wanda duk yake wannan canje-canjen ba inda ya taɓa jin an kai shi wata maƙera, an saka zaga-zigi, an hura wuta, an sa kan goron, an sa shi a makera, ana duka, ana yin tsawo da shi. Yanda masu dafa alawa suke in sun dafa, su je su rataya ta a ƙugiya suna ja. Bai taɓa jin da aka ja shi bai dinga girma. To wannan zahiri ne, wanda duk ya ga wannan to ya san akwai mai yi. Saboda haka ba wahami ba ne. To shi Allah shine zahiri, ta wannan ake iya gane shi.
Saka da alkhairi. Albaɗini taqaddusan la uduma.
Eh, taqaddus. La uduma. Shine albaɗini wanda yake a ɓoye. Amma ba dan ba shi ba, taqaddusan saboda tsananin tsarkinsa. Ba yanda za a yi ido da kowane irin makaluki ya kewayewa da shi. Ya ce la uduman, ba dan babu ba. Yana ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Taqaddusan la uduma. Ba sani ba waɗansu nasu ko la umma suka sa, sai an gyara. La uduman ne. Na gaba ne umma.
La
La uduman, ba dan babu ba, ba dan ba shi ba.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya yalwaci komai, babu ragin taka, babu togaciya. Komai Allah ya yalwace shi da rahama da kuma ilimi. Ilimin Allah ya kewaye komai, rahamarsa kuma ta kewaye komai. Inda za yi wa Allah kirari, mala'iku da wannan suke masa. Eh, a fadar Allah ba. Shi ne mala'iku suke. Su ne allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Kirarin shi ne rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ana ce masa wannan kira, ana ta koɗa shi. Ana koɗa shi. To sai faghfir lillazina amanu wa amanu lillazina tabu wa taba'u sabila wa qihim azabal jahim. To ana ta roƙonsa, ana ta roƙonsa. To ya yalwaci komai da ilimi da rahama. Ilimi da rahama. Rahamarsa wato kalli tafiyar Annabi Sulaimanu alaihi salam da rundunar nan tasa. Ya ce ta iza atau ala wadin naml. Kada ka za su wuce ta kwarin tururuwa. Karama ce. Ɗan adam ya zo guda nawa zai take? Balle rundunar da take hushira li Sulaimana junudu min al-jinni wal insi wat tayr fa hum yuza'un. Ga mutum, ga aljan, ga tsuntsaye, ga dabbobi. An tinkaro shi ne akabaru jaishin ala wajhil ardi qadiba. Da zai tafi kowace Girma da ƙarfi a doron ƙasa. Suna gani sai ita tururuwa ta ce, ya ayyuhan namlu dukhulu masakin, ku shiga gida, la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Koma rami, kada Sulaiman da rundunarsa alaihi su tattake ko ba tare da sun sani ba. Sai ya ji hankalin sai ya taya, sai suka kawai runduna ta tsaya cik, ko sai ta canja hanya. Yana ji ko sai ce a dakatar da tafiya, a canja wannan inda fuskar da aka fuskanta shi. Me a wannan shine rahmatan, rahmatullahi li ibadihi du'afa, rahamarsa ga bayansa raunana, ba ta isa komai ba, amma ya hana wannan rundunar ta fita kai. Annabi Sulaiman ya ce a fasa, aka canja hanya, kawai sai hankali hadarin ya wuce. Wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kaga ya ji kansu, kuma rahama ce ko ita tana kuma kan Annabi Sulaiman alaihi salam. Dama abu biyu kawai za a gani, ya ji kan raunana, kuma inda ada'ullahi li ibadihi almuttaqin, inda kyautarsa take ga bayinsa masu sani, wanda suke da ilimi, masu tsoronsa, irin kyautar da yake musu. Kaga kyautar da yawa Annabi Sulaiman alaihi salam, ji zancen tururuwa, wannan ada'ullahi ne. Sannan kuma da ya ji zancen nata, kuma ya magana da ita da kuma irin harshensa kuma ta ji. Kaga shine ada'ullahi li ibadihi almuttaqin kuma rahmatuhu li ibadihi du'afa.
وأسبغ على أوليائه نعما
Umma asbaga ya cika ala auliya'ihi ga bayinsa masoyansa ni'aman umma, ni'ima cikakkiya. Kaga ya musu ni'ima cikakkiya. Ne masu sai ba su ni'ima da hankali ba zai ɗauka ba.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم قربا وعجما.
Wa ujuma wace ba asa fihim rasula, ya aiko masa annabi min anfusihim daga kawunansu, wato da harshensu da ji da tunani da komai irin nasu, amma anfasahum mafi darajarsu shine anfasu bi fatahi sin ko mafi tsada mafi daraja, qurban wa ujma, da balarabe da ajami bai bayi duk annabi alaihi ne fi kowa girma fi shi daraja.
وأزكاهم محتدا
Mahtidan kuma mafi tsarkinsu mahtidan shine mahaifa. Wa manman kuma da abin ɗaukaka, wato guri ne ya fi shi ɗaukaka, kullum ƙaruwa gurin yake.
ومن ما وأرجحهم عقلا وحلما.
Aƙalan wa hilman kuma mafi rinjayensu wajen hankali wa hilman da san hali. Ya nawa san akwai cikakken hankali wa hilman da kuma san hali. To shi sa ba tun da yake a rayuwarsa alaihi ba taɓa cin masa ba. Ba taɓa yi. Wani bai taɓa masa bagatatan ba a yi masa jim a riske shi a duk abin da yake gudana a jaziratul Arab. Wala dare wala rana a tafin hannunsa yake. Yana kallon komai ana gaya kuma da masu hankali ya zauna. Ba sa rufe masa komai. Kuma za su ba shi labari mai gaba ba mara gaba ba, wanda za a samu gurin kamawa. Saboda haka akwai hankali da hange da lura, sannan ya wa hilma kuma san hali wajen haƙuri da duk wanda zai yi abin da zai fusata. Mutum ya fusata yi wani abu, to annabi alaihi ya fi shi wannan san halin yin haƙuri a kai.
وأوفرهم علما وفهما.
Wa fahama shi mafi cikarsu ilman wajen sani wa fahaman da fahimta. Shi ma akwai fahimta kuma daban. Ilimi akwai fahimta wadda za ta zama kartarciya ka gane abu. Kamar yadda Ubangiji ya yi magana Annabi Dauda alaihi salam, Annabi Suleiman, aka zo aka yi shari'a inna fata fihi innamal qawmi wa kunna li hukmihim shahidina. Sai ce fa fahamna ha Suleiman. Shine wannan fahimta ke. Abinda ba kowa ne ke iya gane sai a ganar da mutum.
وأقواهم يقينا وعزما.
Shine mafi ƙarfinsu wajen yaƙini sakankancewa wa azaman da kuma azama, wato wajen riƙe abu da wato da ɗaukan abu sosai da sosai. Wanda ake cewa yana da azama.
وأشدهم بهم رأفة ورحما.
Kuma mafi wato tsananinsu bihim a kansa ra'afatan shine tausayi wa ruhuman da jin ƙai. Ita ra'afa A yi abin da za a kare ka kar ka faɗa cikin abin da zai damu, abu na damuwa. Rahamatan kuma shine bayan ka faɗa a tsame ka, to zai kare ka alayhi salam, shine rahama. In kuma da za a sa mutum ɗin ya kundin bala ya faɗa, to kuma sai ya fito da shi.
زكاهم روحا وجسما.
Zakahu ruhan wa jisman.
زكاه.
Allah ya tsarkake shi ruhan, wato a ruhinsa tsarka ne, wa jisman kuma tsarkake shi a jiki. Wa hashahu aiban wa wasaman, ya kuma tsarkake shi, ya togace shi daga aibi wa wahaman da kuma abin da yake aro, wato laifi ko wani abin ba mai kyau ba haka, babu wannan tare da Annabi alaihi salam.
وحاشاه عيبا ووصما.
A wajen halittar jikinsa ba kaico, ba wallai, ba inda za a ce ina ma nan ba haka yake ba. To shine da aibi da wasu. Haka a ɗabi'arsa alaihi salamu shi ma haka.
وآتاه حكمة وحكما.
Haka kuma ya ba shi hikima wa hukuman da hukunci.
وفتح به أعينا عميا.
Da shi ne Allah ya buɗe idan duna wanda suke umiyan makafi, ba sa iya ganin gaskiya.
وقلوبا غلفا.
Da kuma zukatan da suke rufaffu, ba sa, wato gaskiya ba ta ratsa su.
وآذانا صما.
Da kuma kunnuwan da suke kurame, ba sa jin gaskiya. To Allah sai ya buɗe da Annabi alaihi Allah ya wa'annan uku. Ya buɗe idan dinan da suka makanci, makanta ta ma'ana, sannan zukatan da suke rufe ba sa karɓar gaskiya, da kuma kunnuwan da ba sa jin gaskiya. To da Annabi alaihi salatu wasallam Allah ya buɗe su gaba ɗaya. Lokacin da ya zo alaihi salamu, in ya ce Allah ɗaya, sai su shi ne abin mamaki. Aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Kaza abin mamaki. Kuma suka yi tumbe, kowanne ba zai yadda ba. A yi wannan, a yi wannan, suka ce maganar yan uwantaka babu, maganar zumunci ba a same ta ba. In dai ya zo da wannan babu zancen wannan. Aka sa gaba, aka yi ta fama, aka yi ta yi. In yi sai ce wannan naka yana da hankali, zai shiryar da shi. Aka yi faɗa kan Khalid ibn Walid. Sai ku ga Khalid ya taho, ya musulunta. An buɗe zuciya, an buɗe idan, an buɗe kunna. Ya taho da riga ta dibaju ta isa. Saboda tun yana shekara 20 shi ke tafi da sojojin Quraysha gaba ɗaya. Yana jin kansa, irin mai kashi ɗaya ɗin nan ne mara tsoro. Ya tara abun duniya. Sai gashi ya zo ya durƙusa gaba da wasu ya musulunta. Ya ce ba zai iya tashi da wani riga a bayansa ba, sai an cire ta. Sai ga Amr ibn al-As da irin rigimar da aka yi da shi. Irin rigimar da aka yi da shi gagaruma. Sai gashi ya zo ya bi. Nan da aka ce da shi Annabi sai ya rasu, matar ta gashi yana kuka. Me ya faru? Ta ce mata khairu man khalaqal khaliq. Haka ya ce mata man khalaqa khairu man khalaqal khaliq, khairu man khalaqal khaliq. Da su suka da duba Hindu bintu Utuba, inda aka ɗauki bari da ita ta taho har Uhudu, da yadda ta wuce na Hamza radiyallahu anhu. Amma da aka zo aka ce idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yaznina wa la yasriqna. Aka zo ita ce take ba da ansa, in ya faɗa sai ta faɗa, in ya faɗa sai gane Hindu ce. Da aka ce wala ya'sinaka fi ma'rufin, ba za su saba maka a cikin abin da yake ma'arufi a shari'a ba. Sai dai da za mu saba muku ma da mu zauna a nan ba. Ai ba abin da za ka zo da shi mu saba. Mun zo ga mun bi. Allah ya buɗe su gaba ɗaya.
فآمن به.
Fa amana bihi. Sai wanda Allah ya buɗe wa idan da zuciyar da kunnan, amana bihi, sai ba da gaskiya da shi. Wa azzarahu, kuma ya karfafe shi, kuma ya taimake shi, ya taimake shi.
وعزره ونصره من جعل الله له
Wato amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maganami sa'adati qisman, wanda Allah ya sanya masa a cikin rabon arziki fi maganami sa'ada, a cikin rabon arziki sai Allah ya bashi kisma, wani kaso, to sai ba da gaskiya da shi, ya karfafe shi, wa nasarahu, kuma ya taimake shi.
في سعادة اسمه. ولا وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء أتما.
Shaƙa atama kazzaba bihi, ya karyata shi. Wasa dafa an ayatihi, ya bijire wa ayoyinsa. Man kataba Allahu alaihi shaqa'a, wanda Allah ya rubuta masa tsiya hatima, wato ta tis, wato ita ce har abada. Wannan bai gudu ba. Kullum kallonsa yake sha'iru, mawaƙi ne, kahinu, ɗan duba ne, ɗan wato kahini ne mai duba.
إيه.
Haka ake ta kallonsa. Yatimu Abi Kabshata. To wanda Allah ya rufe haka yake. Amma wanda Allah a cikin rabon arziki da yake ya gutsura masa, to shine ba da gaskiya da shi.
إيه.
Wannan a nan gurin shi nake jin tsoron abin da muke ciki yau.
إيه.
Duk abin da ya zo da shi ɗin nan yanzu mafi yawan mutum yau baya son sa. Sai ya bijire ya kauce, baya ma ganin kima abin da ya zo da shi. To kaga akwai tsoro kenan wajen maganar mai sa'adati.
إيه.
Rabon arziki da Allah yake in ya baka sai ka bi shi. Ka miƙa wuya, ba abin da ba za ka yi ba. Amma in aka rubuta mutum shaƙa'a ta dindindin, Allah ya kiyaye, to fa ba zai gaba. Da wanda sai raina shi kawai. Ɗauka ba komai ba ne.
ومن كان فيها أعمى
Kana fi hazihi a'ama wa fil akhirati a'ama fa adallu sabila.
صلى الله عليه وسلم
Sallallahu alaihi wasallam, ila mutum Allah tabbata gare salatan tanmu wa tunma, salati ne wanda yake karuwa da kansa, watan ma kuma ake ƙara shi.
صلاة تنمو وتنمى
Wato karuwa yake da kansa, watan ma kuma ake ƙara shi, Allah yana ta ƙara shi.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Wa ala alihi, tare da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama taslima, amince fa aminci.
أما بعد،
Amma bayan haka,
أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
ya ce amma ba'adu, bayan basmala da hamdala da salatin annabi, suna ce asharaka Allahu qalbi wa qalbaka. Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka, amma da me? Bi anwaril yaqini, da hasken yaqini. Duk mutan farko shi ya gyara su yaqini da tsoron da gudun duniya.
إيه.
Har Allah ya nade ƙasa, mutanen baya ba za su gyara ba sai da wani abu biyu, sai da yaqini, sai kuma da zuhudu. Amma in babu wannan, duk abin da za a yi mutane ba su gyara ba. Shi yasa ce asharaka Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin. Allah haskaka zuciyata da taka da haske na yaqini.
إيه. ولطف بي ولك
Walaka, ya kuma tausasa min, walaka, da kuma tausasa maka.
بما لطف بأوليائه المتقين
Muttaqina, abin da ya tausasa wa kuma soyansa, almuttaqina, masu tsoronsa.
الذين شرفهم الله بنزل قدسه
Bin nuzul qudsi. Eh, subhanallah. Sunan da Allah ya girmama su bi nuzul qudsi, da wato da liyafa, wato ta halararsa.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Bi unsihi, wato ɗeba kewarsa.
إيه.
Yanda bayansa masoya suka zama sun samu ɗeba kewa da Ubangiji, shine bi unsihi.
إيه.
To wannan sai sa kuma suna jin kewa duk wanda ba Allah ba. Suke jin kewa duk wanda ba Allah ba. Shi ne. Wanda bai san Allah ba dama da wanda ya zo wani abu yake kallo. Shi wanda ya san Allah sai ga to ina za ka kama wani, me za ka ji da wani, yaushe za ka kama ƙafa da shi, yaushe za ka tsaya ka damu da shi, ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. In ba kowa daga kai sai shi, shi ke ka ji kwanciyar hankali. To wannan kafin na wuce, sai a sharaka Allahu qalbi wa qalbaka.
إيه.
Me yasa bai ce a sharaka Allahu qalbaka wa qalbi ba? Bai ce wala dafa laka wali ba. Sai ce a sharaka Allahu qalbi wa qalbaka wala dafa li wa laka. To isari ka fifita wani a kanka akan haka abun duniya ake, amma akan samun shiga gurin Allah kanka kake fara gabatarwa.
إيه.
Haka shari'a ta shirya. Shi yasa da Annabi alaihi salamu ya ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ba shi ga ruwa na sha.
Ga Abubakar a hagu, ga ka a dama, a ka'idar shari'a kai zan fara ba. Yaya za a yi? Sai ce ba zan taɓa fifita shi a kaina ba, ni za ka ba isa. To a tsarin shari'a haka yake. Isari akan abun duniya bazalu, amma akan kusaci da Allah to kanka za ka fara. Duk abin da aka ji ya shafi Allah, tashi za ka yi iya ranka ka riga kowa, ba kai baya baya ba. To shi yasa ya faɗi wannan. Duk kowane sai saka kansa sannan ya sa wani.
وخصهم من معرفته ومشاهدة عجائب ملكوته وآثار قدرته.
Kuma yake bance su min ma'arifatihi daga iliminsa, yake bance su wa mashahadati ajaibi malakuti, da kuma shaida da kuma gane wato abubuwan mamaki na malakuti la masarautar Ubangiji, wa asari qudratihi da kuma alamomin ƙudurarsa ya buɗe musu. Wanda sauran mutane idan su baya gani ba za su iya gane ma yake yin abun ba, amma su tangaran suke.
بما ملأ قلوبهم حورة.
Wata abin da ya cika zukatansa habratan da farin ciki.
وولى قلوبهم في عظمته حيرة.
Fi azamatihi haira, wanda ko ruɗe hankalinsu wajen girmansa hairatan ruɗewa. Wato in ya buɗe wa bawansa irin abin da yake da shi sai ya ruɗe. Dan ba zai taɓa tsammanin haka Allah yake ba. Bai san yadda yake kyautarsa ba, yadda yake kaza, yadda yake kaza, yadda iko yake tafiya. Yana buɗe wa bayansa malakutu sai su gane. Su gane yadda ake kaza, su gane yadda ake kaza, su gane ake. Yanzu ka ce salatan tanmu, shi ya san tanmu ɗin ai.
إيه.
Yanda yake bayansa wanda yake so yanzu in ka zo kai layya, in ya yadda, to wani layya ta dinga maimaita kanta tashin kiyama kenan.
إيه.
Ba wanda zai san sai wanda iwa. In kai abu sai ta kai sallah shi kenan sai ta dinga sallah da kanta kawai.
إيه.
Sai ka ga kamar ba da wasa kuma hakan ake.
إيه.
Kawai ai babu abu mai daɗi irin ka samu Allah.
إيه. إيه.
Ai ka fi ƙarfin wasa, ka fi ƙarfin sa'a. Ba abin da ba za ka gani ba, ba abin da ba za ka sani ba. Saman ce, ƙasan ce, waye masu rayuwa a barzahu ne, duk ba abin da ba za ka samu ba cikin waɗannan abubuwa.
إيه.
Hankali duk sai a ruɗe. Ka buɗe aka zo aka sai mutum ya rikice. Fa ja'alu hammahum bihi wahidan.
فجعلوا همهم به واحدا.
Suka zama muhimman wato himmar su da shi wahidan ɗaya tak, shi kadai suka sa a gaba.
إيه. ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Gairahu a cikin gidajen guda biyu ba su ga kowa ba sai shi, shi kadai suka mushahada shine abun gani.
فهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون.
Nuna su da mushahada ganin jamalihi wa jalalihi, wato alherinsa, wato da rahamarsa, wa jalalihi da buwayansa, ya tana'amuna suke jin daɗi.
إيه. إيه.
Saboda shi Ubangiji siffofinsa kaf in ka tattara su duka a iya biyu suke kawai. Sifatul jalali ne wa sifatul jamali. Ya ce zul jalali wannan kira ne, shine mukura.
إيه.
Duk siffar da zaka faɗa ta rahama, ta jin ƙai, ta kaza, ta kyauta, gaba ɗaya suna ƙarƙashin sifatul jamali.
إيه.
Wajen jabaruti, wajen kowa, wajen wane ne, suna sifatul jalali. To duk ran da ya kalli bawa ko ya kalli muhalli bi sifatul jamali, to nan gurin za ga ana ta ɗin tura daga ƙasa ƙasa ana zuwa.
إيه.
In mutum ya taho sai ga ana nuna shi da hannu, ai shi ne wancan. Ko to yake to sifatul jamali ta shiga. Eh, a gaishe shi sai haka kuwa. Kaga ba sai daga hannu kurin ba sai ya ansa ba kuma haka za a ci gaba da masa. To jamala kenan. Amma in jalala ya saka a guri sai ya zama kufai. Ina ga masa sai a zubar da hawaye. Sai ka ga ƙasaitaccen mai mulki ana masa komai sai ya zama Kaskantacce jin daɗi suke. Suna wasu kafa kafa, ana ta roƙon jamalar, ana neman tsari da jalalarsa subhanahu wa ta'ala.
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
Da tsakanin asari kudrati, alamomin ƙudurar Allah, wa ajaibi azamatihi, da abubuwan mamakin girmansa, ya tare da nuna suke kaiwa da komowa, da wanda yana ta kaiwa da kwana sabatin da yake yana wadari, to a tsakanin nan kawai suke, ba sa kallon kowa sai wani.
وبالانقطاع إليه والتوكل عليه يتعززون.
Wajen inkiɗa ilai, da kuma yanaka gare shi, wato zuwa gare shi, wato kula da dogaro da shi, ya ta'azzazu, wato suke waya. Ya rabu da kowa sai Allah, ya dogara da gara, bai dogara da kowa sai Allah, dole ya ɗaukaka. Inna izzata lillahi wa rasulihi wa lil mu'minina. Yace lahiji.
لاهجين.
Lahiji, masu tafewa, masu jin daɗi, misali kawai da gaskiyar faɗarsa.
قل الله.
Shi kawai suka sani. Sun mazarun fi kawai na rabu da su zai ce ta hutawa cikin wasansu, su Allah kawai suka sani. Lahiji sun tafiye wannan magana. Kulillah shi suka yi, sun mazarun fi kawai na rabu da zai shiga shirgi ta su kawai.
وإنك كررت علي السؤال في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Yace fa'in naka, kai ɗan uwa, kararta alayya su'ala, ka yi maimaita mun tambaya, ka yi ta tambaya ta, kai ta tambaya ta, fi majmu'in, cikin tattaro abinda za a harhaɗa, ya tadammanu ta'rifa, wanda yake ƙunshi sanarwa bi kadarin Mustafa alaihi salatu wassalam, na kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci.
وما يجب له من توقير وإكرام.
Wa ikramin, abin da ya wajaba gare shi, wato za a masa, min tauqirin, na jin nauyi, wa ikramin, da girmama shi.
وما حكم من لم يوفي واجب عظيم ذلك القدر.
Zalikal qadar, da me kuma hukuncin wanda bai cika wajibi azimi zalikal qadari, wajibin girman wannan kadarin ba, bai cika annabi sallallahu alaihi wasallam, to me hukuncinsa?
أو قصر في حق منصبه القدر قلمة زفر.
Sibihil jalili kula mata zufurin, subhanallahi. Ko ya takaita fi haƙƙi masu bihil jalili, a cikin haƙƙin makamansa mai ɗaukaka maɗaukaki, ya tauye masa kula mata zufurin, ɗan guntun farce da ake yankewa, ɗan guntun daidai wannan ya rage wa annabi, me za a masa?
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Salafina wa a'immatina fi zalika min maqali, da kuma haɗa maka mali aslafina, abinda yake na marigayen, wato magabatanmu, wa a'immatina, kuma shugabanninmu, fi zalika, a cikin wannan, min maƙalin, abinda suka farfaɗa suka rubuta.
وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
Suwarin wa amsalin, da kuma bayyana maka shi ta hanyar suranta maka shi da kuma kawo ka misalai.
وأعلم أكرمك الله أنك حملتني من ذلك أمرا إمرا.
Zalika amran imran, ya ce ka sani, akramaka Allah, Allah girmama ka, annaka hammaltani min zalika, ka dora min da wannan da kace na gaya maka a ta'arifi bi qadril Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikram wa ma hukumu man lam yuwaffi wajiba azimi zalika alqadri aw qassara fi haqqi mansibihi aljalili qulamata zufrin. Ka sani wannan da kace ne hammaltani min zalika amran imran, ka dora min aiki amran, wani al'amari, imran mai tsanani.
وحركتني فيما ندبتني إليه أسرا.
Wa arhaqatani fi ma nadabtani ilayhi usra, kuma ka ɗora min, ka wahalar da ni, fi ma nadabtani ilayhi, cikin abin da ka jawo ni, wato ka turo ni cikinsa, ka ɗora min usra, wato abu mai sauƙi.
وأرقيتني مما حملتني من ذلك كلمتني مرتا.
Ni ma kallabtani murtaƙan sa'ab, arkaita ni, kuma ka hau da ni, Bima kallaftani, da abin da ka ɗora min, kawo da ni murtakan sa'aban, wato abin hawa mai wahala.
ولا قلبي رؤبا.
Wanda abin ya cika zuciyata da tsoro.
فإن الكلام في ذلك يستدعي تغيير
Kadira usulin, wato magana a cikin wani yasa da ita kadira usulin, yana neman wato kaddara wato usulin, abubuwan da suka shafi usulin na shari'a yana buƙatar su. Wata harira usulin, da kuma rairaye fasalai.
تغيير أصول. والكشف عن غوامض دوائك من الحقائق.
Wamida wadda ƙa'iƙa min ilmin haƙa'iƙi, da kuma yayewa an gawamida na matsaloli masu rintsi, wadda ƙa'iƙa ko masu zurfi, min ilmin haƙa'iƙi, na ilimin haƙiƙa.
مما يجب للنبي ويضاف إليه
Lin nabi wa yudafu ilayhi, da abin da ya wajaba ga annabi alaihi salam kuma ake danganta masa,
أو يمتنع أو يجوز عليه.
ko kuma abin da ya wato ya haramta, ya zama bai wato bai halatta gare shi ba, ko kuma abin da ya halatta gare shi.
ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة
Wal muhabbati wal khullati, da kuma sanin annabiya, wa ma'rifatin nabi, sanin menene annabi, sannan menene rasulu, sannan menene risala, menene nubuwa, menene muhabba, me khulla.
والمحبة والنبوة.
Wannan fa ka dora mu.
وخصائص هذه الدرجة العلية.
Hazihi darajatul aliyya, da kuma keɓance keɓancen wannan darajar maɗaukakiya, kowace an faɗa maka hususiyarta.
وها هنا مهامه فيه تهار فيها الخط.
Mahamahu fihu, mahamahu fihu, wato hamada ce wacce take mai tsananin faɗi, wato wangangan take wasi'a, da harafi halkaɗa, wadda tsadar gamba take ruɗewa a ciki. Idan ta fita shan ruwa ta bar kwanta kwana 10 sai ta dawo gurin, ko cikin sahara. Ba abu ne mai kaifin fahimta da gane abu, amma shi ta magana akan annabi sai kaddara shi da cewa hamada ce wacce take uwa uwa. Wannan uwa uwa mai tsananin faɗi ce, duk basirar kaɗa sai ta faɗa a ciki. Na nufin duk ƙoƙarin da bawa zai yi sai dai ya yi fitar fitar, amma ba zai riski abin da ake so ba. In ya je kuma garin yin ko ƙaƙa yi tuntuɓe ko sai Allah share shi, ba zai taɓa raga masa ba. To shine haɗarin da yake ciki.
تقصر بها الخط.
Kuɗa taku yake taƙaita a ciki. Wa majahilu tadillu fiyal ahlamu, guri ne wanda yake wato majahilu, guri ne wanda yake wato fayau, babu wata alama da zaka iya ganewa, ko ka ga wata bishiya a kusa da gurin wanda zaka gane nan gaba ne ko nan baya ko dama ko hagu.
ومجاهل تدل فيها الأعلام.
Ba wani dutse da zaka gani a gurin, ba inda zaka taka in an jima ka ga takun da ka wuce iska ta share gurin. To hankali yake ruɗewa a ciki.
وإن لم تهتدي بعلم علم.
Illam tahtadi bi alami ilmin, in baka shiryu da tutar ilimi ba, alami ilmin, baka shiryu da tutar ilimi ba, wato ma'anarsa kar ka shiga abin da ya shafi annaba sai baka yi karatu ka koshi ba, domin majahili ne, fili ne, sahara ce, tafiya take wahala a ciki. In ka tafi kai taku uku huɗu ba za ka iya sanin inda ka bari ba. Ya ce in ba ka da tuta ta shirya ta ilimi to za ka ɓata. Shi alamu ɗin a da idan aka ko a yanzu ma haka ne, in ka je tashoshin jiragen ruwa me kake gani? Akwai wasu fitilu zangarama zangarama da ake kunna su da daddare. To dukkanin masu tuƙin jiragen ruwan da suke Kano da shi suke zuwa seaport. To da sai a kafa a yi ƙatuwar manara, aka yi ƙatuwar manara sai a samu kai kai na itace masu ƙarfi su kai, in magariba ta kusa sai a jefa wuta sai ta kama. In ta kama wannan kai kai ɗin suka cinye sai su zama gwarwashi ringis. Daga.
Mil 20 a cikin tsakiyar duhu na dare a sahara sai ka gano gona. To daidai na mutum ke ko ba hanyar za ka gane, za ka dinga da kake sai ka zo. Shine alamu ilmi. To ba sai wanda ba shi da ilimi wanda zai masa jagora akan abin da ya shafi annabi alaihi, to zai faɗi.
ونظر سديد.
Sadidin, da kuma duba wanda yake sadidin makatarci.
ومنابر تزل بها الأقدام.
Guri kuma wato gurin santsi ne da zillu bi hal aqdamu, wanda diga-digi suke zamewa, ya fi maleluwa, ya fi karkashi santsi na sa kalli wurr ta kure ƙasa ya fasa kai kuma a rasa fallin da za a sa masa, a rasa aidin da za a sa.
إيه. إن لم تعتمد على توفيق من الله وتعبير.
In min Allah wata ayi. To ka ji ko banda ilimin kuma za ka mutum zai zame ya faɗi illam ta atamid, in baka dogara ba ala tawfiqin min Allah, daga gamdakatar da Ubangiji, wata ayyidin da kuma goyon bayansa.
إيه.
Ko kai ilimi, to sai ka nemi tawfiki daga gurinsa, sai ka nemi ta'ayidi, to sannan kai magana.
إيه.
Ban sani ba mutane ko suna yi da ka, amma duk da aka ce zo kai magana ka annabi tsare ka isa ka tafi ka je kai magana kai kaɗai. Ai ba a yi. Wani ya ce zo kai magana akan kaza na annabi alaihi, ai sai ka koma gida kai kuka, ka yi magiya cewa ai maka muwafaka.
إيه.
Kar ka je garin bayani ka taɓa wani abu nasa kuma ka buge shi. Amma wanda bai san shi ba gaba gadi zai je kawai shi magana kan annabi sai ya tafi ya ta yi. In yi rashin sa'a sai ya zo mutuwa ya ga abin da zai masa mamaki. Ai ba a magana a kansa sai ka nemi tawfiqun min Allah wata aiki kafin ka fita bayyana jama'a kai magana kan annabi alaihi salam.
لكني لما رجوته لي ولك في هذا السؤال والجواب.
Kaga ya sake maimaitawa, lakin ni, sai dai ni lima da jautu huli wa laka, domin abin da na ƙaunace shi gare ni wa laka da kai fi hadha su'ali wal jawabi, a cikin wannan tambayar da kai da kuma amsa.
إيه. في هذا إيه. من نوال وثواب.
Min nawalin, daga kyaututtuka na Ubangiji, wa sawabin, da kuma lada. Nawal wa shana ta aure kalila tura jafin nawali fa ma turjan nawali idza ma auraka shajaru wa shani ibn Burd kenan. Aure kalila, kaɗan yi ganye ne man kaɗan ya je yana roƙon wani ya bashi kuɗi, ya ce aure kalila, ɗan yi ganye mana, in kai ganye to da jafin nawali sai a dinga ƙauna za a samu wani ɗan wani abu. Fa ma turjan nawali idza ma auraka shajaru. Da sai ce abin da yake kaunatar wa kansa da kai a cikin wannan tambayar da amsa, min nawalin, daga kyauta, wasa wabin, da lada, fi ta'arifi qadrihil jasimi, da sanar da kadarin annabi san aljasimi mai girma, wa khuluqihil azimi, da ɗabi'unsa masu girma,
إيه. إيه. في تعريف قدره الجسيم وخلقه العظيم وبيان خصائصه التي لم تجتمع قبل
fa'isihi qabla fi makhluqin, da kuma bayanin khasa'is nasa
إيه.
allati lam tajtami qabla fi makhluqin, tunda ake ba taɓa haɗuwa a jikin wani makhluqi babban da shi.
وما يدان الله تعالى به من حقه الذي هو أرفع الحقوق.
Ala bihi min haqqihi allazi huwa arfa'ul huquqi, da kuma abin da ake kusantar Allah abu Allah da shi min haƙƙi, na haƙƙin annabi alaihi salam, allazi huwa arfa'ul huquq, wanda shine mafi ɗaukakan duk haƙoƙi, duk haƙƙin da ka sani na makhluqi, to na annabi alaihi shine sama.
ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Zada allazina amanu imana.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Wala taktumunahu. To walima, da kuma akhadha Allah ta'ala, wanda alƙawarin da Allah ya ɗauka alal ladzina utul kitaba, na waɗanda wato waɗannan da aka ba wa littafi, alƙawarin shine la tubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana wa mutane ilimin, wala taktumuna ba za ku ɓoye shi ba.
ولما حدثنا به أبو الوليد هشام.
To abin lima ɗin uku ce yayi. Rajautin sai tana ta'alluki da abu uku. Lima rajautuhu li wa laka min hadha su'ali, abin da na ƙauna gare ni da kai, me yake ƙauna? Min nawalin wa sawabin bi ta'rifi qadri hiljasi. Kaga dalili ɗaya ke nisa zai rubuta littafin.
إيه.
Na biyu shine lima akhadha Allahu ta'ala allazina utul kitaba, alƙawarin da Allah ya ɗaukar masu ilimi sai sun bayyana, ba za su ɓoye shi ba, shine dalili na na biyu na rubuta wannan littafin. Wannan ayar utul kitaba ɗin nan ba akan ahli kitaba ta duk mai ilimi, duk abin da ka sani zai amfani wani mai amfani ya zo baka bayyana masa ba, to za ka samu matsala.
إيه.
Ko me shi yasa a nan ne malamai suka ce wajibi ne ga duk shugaba na musulmi, duk tafiyar da ta kai a ƙasar sai ya samar da malami mai ba da fatawa, saboda a fitar da al'ummar musulmi daga rintsin jahilci, kada su rayu cikin jahilci.
إيه.
Su ko malamai su ne magada annabawa, su ne duk lokacin da jama'a suka ruɗe su ba su ruɗe ba, suna can a nitse, suna tare da Ubangiji, saboda bi mashahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna wa baina asari qudratihi wa ajaib azmatihi yataraddaduna wa bil inqida'i ilayhi wa tawakkul alayhi yata'azzazuna lahijina bisadiqi qawlihi qul Allah summa zarhum fi qawlihim yal'abuna. To malamai da suke da wannan ba sa jin tsoron kowa, su ne tuta ta ilimi da za su haskaka wa kowa, duk wanda ya ruɗe sa shi ya nutsu, su ɗora shi akan hanya, ce kai nan za ka bi, shi kenan.
إيه.
Mai malami ya nutse wajen son duniya, yana neman ɗaukaka, yana neman ya samu shiga gurin masu abin duniya, to ya ɓaci komai, ko ya zama matsoraci ko ya zama kwaɗayi, to ba zai yi iya wakilta annabi alaihi salam, ba zai iya ba da wannan risala ta ilimi ba.
إيه.
Sannan in babu wannan taufiƙin, to shi ma sai ya zama kawai angalala.
إيه.
Duk tunanin da ƙasashe suka kawo mara kyau sai ya karɓa. Da wanda aka zo aka ɗan rufe shi, aka yi ba a kama buri sai an kama da buri, shi ma sai ya shiga ciki. Ya wayi gari abin wanda zai zo ya kuɓutar ɗin sai ya zama shi ma an ribace shi. To masu ilimi amana ce cikin al'umma, in suna da shi dole sai sun bayyana shi.
إيه.
Ya ce to wannan shine dalili na biyu. Sai dalili na uku, wali ma haddasa na bihi Abul Walidi. Dalili na na uku na rubuta littafi shine abin da haddasa na bihi Abul Walidi, Abul Walidi ya zantar da mu, shine Hishamu dan Ahmada al-Faqihu, masanin fiqhu, rahimahullahu, bi qira'ati alaihi, da karatuna a gare shi.
هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءتي عليه. قال حدثنا الحسين بن محمد.
Yace Husaini dan Muhammad ya zantar da mu.
حدثنا أبو عمر النمري.
Namari, Abu Umar Namari ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن.
Abu Muhammad dan Abdul ya zantar da mu.
حدثنا أبو بكر محمد بن بكر.
Muhammad bin Bakar, Abubakar dan Muhammad dan Bakar ya zantar da mu.
حدثنا سليمان بن الأشعث.
Bin al-Ash'asi, Sulaiman dan Ash'as ya zantar da mu.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Musa dan Ismail ya zantar da mu.
حدثنا حماد.
Hamad ya zantar da mu.
أخبرنا علي بن حكم
Eh, Ali dan Hakam ya ba mu labari.
عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه
Shi kuma karɓo daga Ada. Shi kuma karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce manzala mai tsira da mutum Allah ya ce
من سئل عن علم
wanda aka tambaye shi wani ilimi ya kuma ɓoye shi,
فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
za a yi masa linzami da linzami na wuta gobe alƙiyama. Ya ce wannan shine dalili na na uku da ya sa dole in rubuta wannan littafin tun da roƙa ta yi.
بادرت إلى نكت سافرة عن وجه الغرض مؤديا من ذلك الحق.
Kaga ce to fa badartu, sai ne gaggawa ila nukatin, zuwa wato mas'ala, jam'u nuktatin, wadda take rufaffiya, wadda ake wato in an so sai a ɗaurin gwarmai da ita, shine nukat. Ana wuya hadar dahari ma hiya lafazatun jarar fi lisani jurhumin wa samud.
Idza zukirat fi mawdi'il juhudi asbatat wa in usbitat ja'at makana juhudi. Wace kalma ce wannan? In ka tabbatar da ita to korewa take, in ka kore kuma tabbatarwa take. Kai masanin nawa ne wanda to take nukuta. To irin wayannan a zo da wani abu rikitacce wanda yake a ɗaure a rufe ake son warware shi, ya ce to su na shiga ne gaggawa. Safiratin an wajhil garadi, wannan za ta fito da fuskar manufa fili tangaranta.
مؤديا من ذلك الحق المفترض.
Min zalika alhaqqal muftarada, kuma ina bayarwa da wannan alhaqqal muftarada, haƙƙin da aka fallanta nawa ko aka fallanta musulmi, to shi zan bayar.
اختلستها على استئجال،
Iktalastuha ala istijalin, sai na fusgota na ciro ta ala istijalin cikin gaggawa, wato kamar mutum ya wato ya sa ya ciro wani abu haka da sauri, shine iktilas, kamar ya sani.
على استئجال.
Kaga muktalis ake cewa da shi iktilas, ya sa sai fut sai ya ɗauki abu. To ya ce iktilasta ala istijal bisa gaggawa.
لما مرء بسدده من شغل البدن والبال.
Subhanallah. To kaji abin da ya gani kenan, abin da ya sa ya gaggawa.
إيه.
Liman mar'u bai ce limali ba, domin mutum bi sadadihi min shugulil badani wal bali, wato mutum da yake abin da yake wato muƙabala da shi gashi gashi kullum shine shugulil badani wal bali, shagulgulan jiki da na zuciya.
إيه. البدن والبال. إيه.
Yau jiki ya za a ci abinci, ya za a yi kaza, za a yi kaza, yau da lafiya gobe ba lafiya. Bali kuma zuciya ita ma cikin damuwa, bukatu iri iri, wani abu ya rufe ta ta kasa samu, wani abin ya zo tana nema, wani abin ta yi asara. To ɗan adam yana da wannan. Abin da yake nufi, sauri nake na yi saboda wani abu daga cikin wanda zai iya samu na.
إيه.
Damar da ake da ita sai ta wuce, rashin lafiya za ta iya faruwa, tsufa zai iya faruwa, duk abin da ba zai faru ba. Sannan mutuwa za ta iya zuwa, wani abu da zai iya zuwa shagalar da mutum ya sauke shi daga manufar, ya zama da kawai banda ta kansa ba abin da yake sai shi ya sa ne gaggawa.
لما قلده من مقاليد المهنة التي ابتلي بها.
Idil mihnati allati ubtuliya biha, bima qullidahu min maqalidil mihnati, da abin da aka rataya wa mutum daga mabuɗan masifu, allati ubtuliya biha, wadda aka jarrabe shi da ita.
كادت تشتغل عن كل فرد ونفل.
Ta shigal an kulle farajin wa nafilin, wanda aka ɗora mutum musifa sai ta shagalar da shi an kulle farajin wa nafilin, duk wata farilla da nafila sai ya shagala ba zai iya ba.
وترد بعد حسن تقويم إلى أسفل سفل.
Husnul taqwim ila asfala suflin, bayan da yana a hasana taqwimin, da Allah ya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala safilina. Ina nufin tun yana da ƙarfi da hankali, ikhtilati bai shiga ba, zai iya tashi ya je ya nema, zai iya zama ita yi.
إيه.
Wato in aka zo yau da gobe ta zo da bala'i na duniya ya zo, ta ruddu ba da husnul taqwim ila asfala safilin, sai ta mai da shi baya, tunanin ya gurɓace, lafiyar ta tafi, yau da lafiya gobe babu. Ya ce saboda haka ne sauri.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا لجعل غسله شغله وهمه كله فيما يهمل غدا ولا يذم محله.
Khaira amma kullahu wala yuzamma mahalluhu. Subhanallah. Yace walau arada Allahu bil insani khaira, idan Allah ya nufi ba da alkhairi, la ja'ala shughlahu wa hammahu, sai ya sanya shagalinsa, shagulgulansa da burinsa da bukatunsa kullahu baki ɗaya fi ma yuhmadu gadan, wato abin da za a yabe shi da shi gobe kiyama kenan.
إيه.
Wala yuzammu, ba kuma za a zarge shi ba mahalluhu. To wani rintsin larabci fa'i a nan masu lahamu suna kiran abin wato tanazu'i. Abin da yake so nan alkali ya faɗa, fi ma yuhmadu bi fi'ilihi gadan mahalluhu wala Sannan wayu zammu bi tarkihi mahallu, shi yake nufi. Wannan mahallu na mutum yake nufi. In aka ce muhalli ana cewa makanar iqamati. In kiyama ta tashi, imma aikin da mutum ya yi, wannan aikin da yi, to yuhmadu mahalluhu, za a yabi inda aka saka ka, kowa sai ce madalla da gidan da aka samu ne, saboda ayyukan da mutum yi. Wani kuma in ya bar abin da yake kansa, shi kuma yuzammu mahallu, inda aka saka shi sai an ce tir da inda aka saka shi. Yasa Ubangiji yake cewa fa bisal qara, tir da gurin zama gidan wuta ce. Shi yake nufi idan mutum ya aiki na gari, to yuhmadu mahallu, za a gode wa inda aka sa shi. In kuma i ba daidai ba, to yuzammu mahallu. Nan yuhmadu gadan wala yuzammu mahallu, a yabe ka kuma ba za a zarge ka akan inda kake a kayi ba. To ya yi abin da ake so, ya bar abin da ake so ya bari. Amma in ya ƙi abin da ake so, to yuzammu mahallu. In ya ƙi barin abin da ake so ya bari, to ya zama mahallu. Ma'ana lahira yake nufi. To
فليس ثم سوى نظرة النعيم
samma siwa nadratan na'imi aw azabar jahim.
أو عذاب الجحيم.
To amma su dan nadratan na'imi aka sa. Walaysa samma siwa hadratan na'imi. Hadratan na'imi. Babu wani abu a can gadan ɗin gobe ɗin, babu sai dai ɗayan biyu. Ba komai siwa hadratan na'imi, farfajiyar ni'ima ita ce aljanna, au azabil jahimi ko kuma azabar wuta. Ba ne ba na uku.
ولكان عليه كويسيته.
Da sai zama abin da yake kansa bai kuwai siye yi da wato abin da yake bance shi.
واستنقاذ
Wasin ƙazi mahujjatihi shine da kuma tserar da ruhinsa.
وعمل صالح يستزيده،
Wa amalin salihin yastaziduhu, sai kuma aiki na gari da zai dinga ƙoƙarin ƙara shi.
وعلم نافع يفيده
Da kuma ilimi mai amfani yufiduhu da zai amfanar da mutane, aw yastafiduhu ko kuma shi ya ƙaru.
أو يستفيده. جبر الله.
Wato yana nufin wanda Allah ya nufa da alheri fa haka zai zama. Zai zama abin da ya dame shi, abin da in kiyama ta tashi za a yabi inda aka sa shi, ba kuma za a zargi inda aka sa shi ba. Domin ya san in kiyama ta tashi laisa siwa hadratan na'imi au azabil jahimi, ko wanda aka sa shi aljanna ko wanda aka sa shi a wuta. In ko mutum ya san haka ne, to babu abin da ya kamace shi sai istinqazi mahujjati, ya tsere da ransa, wa amalin salihin, sai kuma ya zaɓi aiki na gari yastazidu da dinga ƙara shi, wa ilmin nafi'in, sai ilimi mai amfani, bai ilimi wanda mara amfani ba. Ilimi mai amfani shine shi ake buƙata, ba farara koren ilimin da ba shi da amfani ba. Mai amfani yufiduhu da zai amfanar da mutane, au yastafiduhu ko kuma shi ya karu. Jabar Allah ta'ala sada qulubina, Allah madaukakin sarki ya inganta ya kuma tsarkake ya kuma ba da lafiya na sada qulubina, tsatsar da take cikin zukatanmu.
الله تعالى قلوبنا.
Wa gafara azima zunubina, ya kuma gafarta mana manya-manyan zunubanmu.
وغفر عظيم ذنوبنا.
Sai ya shiru.
وجعل جميع الاستجابنا.
Wannan wa gafara jami'a zunubina, ya gafarta wa mana manya-manyan zunubanmu. In wanda ya gafarta manya-manyan zunubai, to an yi gafara saga'ir aula. Isa bai faɗa ba, ya gafarta ƙanana shi ya fi. Ko kuma wanda ya ɗauki istin ƙazima hujjatihi, ya tserar da ransa, amalin salihin yastaziduhu, ilmin nafi'in yufiduhu aw yastafiduhu, wanda ya ɗauki wannan, to da sallah da azumi da za su share masa saga'ir. Saboda manya-manyan da sai ya tuba, to su yake roƙa Allah ya yafi.
وجعل جميع استعدادنا لمعادنا
Istidadina li ma'adina, ya sanya dukkan tanadinmu ya zama li ma'adina saboda makomanmu ne. Ina fi mayun jina da wa'ina dukkan burinmu kuma su tattara fi mayun jina cikin abin da zai tserar da mu, ko yuqarribuna ilaihi zulfa, kusanta mu ga Allah kusantawa.
وندوائنا فيما ينجينا إليه زلفى. ويهدينا
Wannan zamani namu wato akwai tsoro a ciki. Wannan muke nema ba fa yau, wanda zai zama ko malami ko mai mulki ko talaka ko mace ko namiji, ya zama na istidadin lima adi tawaffurin da wa'i fi ma yunji yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mai neman wannan sai wani da wani duniya kawai da take dafa mu, kowa ita ke ta haran haran ke ta hargido a kanta. Wai na bimannihi wa rahmatihi, mana falala bimannihi da wato alherinsa wa rahmatihi da jin kansa.
بمنه ورحمته. ولما نويت تقريبه
Yayin da na yi nufin kusantar da wannan littafi,
ودرجت تبويبه
tabuwibahu, na kuma ba a hankali a hankali, shine tadarruj, tabuwibahu wajen fitar da babi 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 a hankali a hankali na bi, wa mahattu ta'asilahu, na kuma shimfiɗa ka'idojinsa shi ta'asir.
ومهدت تأصيله.
A nan da ya ce mahattu ta'asilahu, yana ba da saƙo ne ga duk duniya, ba sirri yake yi ba. Shine tamhidu ta'asir. Shi ta'asir shine ka faɗi ka'idoji, zan yi babi kaza, unwaninsa kaza, sannan wasa'il ɗin da zai dinga jero su, ba kawai a shuwa'i ya dinga faɗa ba babu hujja. Duk abin da ya kawo wani abu na matsala, to sai ya kawo adilla, ya ɗaure ta da ita, kuma adillar wadda take damiga mai ƙarfi, ba wadda take ruɗu ko sirri ba. To shine ma'anan mahattu tasilahu.
سيرة.
Duk wanda je ya wannan ya san da wasu da gaske yi, duk abin da ya zuba a littafinsa akwai dalili. Ya yi shi filla filla, ya fitar da ƙawa'id, ya fitar da masailu, ya kuma maqarunatin bil adillatil qada'iyya.
وخلصت تفصيله.
Tafsilahu, kuma ne shi filla filla filla. Wanta haitu hasarahu, na kuma nufi hasarahu taƙaita shi, wa tasilahu da kuma ja kawo shi dab da kai, shine tahsili.
وانتهيت حصره وتحصيله.
Kowa ya zo zai iya samu, shi tahsili. To duk da ne masa wannan, wato ya yi masa, ya ce zai yi shi babi kaza, ko na babi zai raba shi da fasali kaza, ko na fasali akwai matsala kaza, kowace matsala kuma zai saka mata hujjoji guda kaza. To duk da ya gama shi tarjamtuhu, sai na sa masa suna bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
ترجمته بالشفاء بتعريف حقوق المصطفى.
Abin da sa littafin kenan, ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Saboda sunan mamdudi ne, amma nan sai mai da shi makasuri. Asalinsa shifa'u ne, sai cire hamzar, maimakon shifa ya zama mamdud kamar sahara'u, hadra'u, amma sai cire hamzar saboda ya zama makasuri. Saboda me? Saboda saja'i. Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, kaga fa fa da shi ta kare. Sannan kalmar shifa alƙur'ani da ma'ana uku ta zo. Ta zo da kalmar faranta rai, shine ce wai shi sudura qaumin mu'minina, in ya taimaki mu'mine zai faranta musu rai. To wannan shifa din akwai farantawa. Sai kuma magani na lafiya na cuta warkar, shine wai za maritu wa huwa yashfi. Akwai magani na cututtukan jahilci da su'ul adabi. To sannan kuma lillazina amanu hudan wa shifa, nan ko bayani ake nufi, zai zo maka da bayani filla filla. Da wannan kalmar shifa din ta ƙunshi magani, ta ƙunshi farantawa, ta ƙunshi cikakken bayani akan Annabi alaihi salam, shine ya faɗi. Saboda kai unwani ta baka ismul musamma.
إيه. وحصرت الكلام فيه في أقسام.
Arba'ata ga sami, na takaita zance a littafin a cikin hukun wato kashi huɗu kawai. Al-qismul awwalu fi ta'zibil aliyyil a'la,
أول في تعذيب العلي الأعلى بقدر هذا النبي قولا وفعلا.
Bi qawlan wa fi'lan.
وتوجه الكلام في أربعة أبواب.
Wajen kalamu fi ila arba'ati abwab. Wannan kismi na farko yana da babi huɗu.
الباب الأول في ثناء.
To dama kismin na farko kaga fi ta'zimi aliyil a'la da kadar hazan nabi, girmama wadda Allah maɗaukaki abin wato mafi girma mafi ɗaukaka inda ya girmama kadarin wannan annabi alai qaulan wa fi'lan. To da haka ya raba shi babi guda huɗu. Shine albabul awwal shine fi sana'ihi kaza, albabu sani fi takmilihi, albabu sali fi ma warada min sayil akhbari mashhuda bi azimi qadrihi inda rabbi wa manzilatihi.
أربعة أبواب.
Albabu rabi bima azhara Allah ta'ala ala yadayhi. Ko kaga dare yayi ne kalmar shi ne. Ko sai a tashi kan wannan ɗin insha Allah.
لا.
Sai akan fasautar kalama fi arba'ati aqsami.
Oh,
أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.